Riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirin Ra'ayi Riga na yau. Shirin namu na yau zai mayar da hankali ne kan sabon yunkurin jam'iyyun adawa a Najeriya da kuma dunkulewar manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar a zaɓen 2023 ƙarƙashin inuwa ɗaya, wanda ake ganin kamar ya farfaɗo da fatan cewa mai yiwuwa adawa na da ƙarfinta a ƙasar. Shin wane tasiri hakan zai iya yi a zaɓe mai zuwa? Me hakan ke nufi ga masu zaɓe a Najeriya? Ko za su iya zama babban ƙalubale ga jam'iyyar APC mai mulki?
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na fara da karanto labaran duniya a taƙaice. Iran ta kakkaɓo wani jirgin yaƙin Amurka a kudu maso yammacin ƙasar. Jami'an Amurka sun ce an ceto ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgin, sai dai ba a tabbatar da halin da na biyun ke ciki ba. An shaidawa Shugaba Trump halin da ake ciki. Kafar yada labarai ta Iran ta wallafa hotunan da ake hasashe na jirgin samfurin F-15E jet ne da ya tarwatse. Hukumomi a Iran ɗin sun buƙaci mazauna yankin su taimaka wajen nemo ma'aikacin jirgin na biyu, inda suka ce za su biya duk wanda ya gano shi. Kakkaɓo ɗaya daga cikin jiragen yaƙin Amurka da Iran ta yi na zuwa ne a yayin da take ci gaba da kai hare-hare kan ababen more rayuwa na ƙasashen yankin Gulf a matsayin martani ga hare-haren Amurka da Isra'ila. Baraguzai da ke faɗowa sun tayar da gobara a wata cibiyar sarrafa iskar gas da Daular Larabawa, yayin da a Kuwait kuma aka lalata wata cibiyar tace ruwan sha da kuma matatar mai. Har-haren dai sun soma tayar da hankalin mazauna yankin sakamakon cewa kashi 90 na ruwan shan su na zuwa ne daga ruwan teku da ake tacewa a cibiyar. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wani jirgin dakon kaya mallakin Faransa ya wuce ta mashigar Hormuz. Ana ganin wannan ne karon farko da wani jirgi da ke da alaka da nahiyar Turai ya bi ta mashigar tun bayan da Iran ta hana jirage da dama wucewa saboda yaƙi. Zuwa yanzu masu jirgin ba su ce ufan ba, kuma zuwa yanzu ba a tabbatar da yadda suka samu damar wucewa ba. Rufe mashigar da Iran ta yi ya kawo cikas ga fitar da ɗanyen mai daga yankin Gulf, lamarin da ya sa farashin makamashi ya yi tashin goron zabi a duniya. Ma'aikatan kamfanin samar da mai da iskar gas mafi girma a Najeriya, Seplat Energy, sun shiga yajin aikin sai baba ta gani, wanda zai iya kawo cikas ga samar da mai da iskar gas. Jami'an ƙungiyar ƙwadago sun ce ba a yi nasara ba a tattaunawar da aka yi kan biyan ma'aikatan haƙoƙinsu da kuma walwalansu, wanda ya tilasta musu shiga yajin aikin. Kamfanin Seplat na shine ke samar da kusan kashi 7 na man da Najeriya ke buƙata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma za mu shiga cikin shirin namu na yau, kuma a yanzu haka a cikin ɗakinmu na labarai muna tare da bakinmu da suka hada da Faisal Kabiru, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC, sai kuma Dr. Kim Baba Ahmad, shugaban jam'iyyar PRP wanda muke sa ran zuwan shi nan da kowane lokaci, sai kuma Farida Umar, mataimakiyar sakataren yaɗa labarai ta jam'iyyar PDP ɓangaren Tanimu Turaki. Sai kuma ta waya muna tare da Umar Faruk, sakataren jam'iyyar Labour. Akwai kuma Farfesa Yahaya Tanko Baba, mai sharhi kan al'amuran siyasa daga Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, shi ma ta wayar tarho, da kuma sauran waɗanda za mu kasance tare da su. To yanzu idan zan fara da kai, Faisal Kabir na jam'iyyar ADC. Kuna ta murna ganin karuwar da ADC ta samu, kun karɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kwankwasiyarsa, ga wasu majalisun tarayya da suka sauya sheka zuwa wurin ku. Kwatsam sai ga sanarwar INEC cewa ta cire sunan David Mark a matsayin wanda ta yarda da shi a shugabancin ADC. Kamar a iya cewa ta leƙo ta koma muku kenan?
Babu abin da ya leƙo mana, babu abin da ya koma. Hakan ma shi dai da ya zame mana alheri, domin hakan ya ƙara ɗaga sunan jam'iyyar, ya ƙara ɗaga darajarta, wanda ma bai fara bincike ba da fan jam'iyyar ya fara fan jam'iyyar. Kuma wannan hukuncin da aka yi hukunci ne wanda ba zai yiwu ba, kuma ba zai zaunu ba, kuma dole ita hukumar zaɓe ba ta canza hukunci nan gaba kaɗan.
Na'am, to kamar tun farko ma yaya kuke kallon wannan haɗaka ta Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Kwankwaso a cikin gidanku?
Abu ne wanda dukkanin 'yan Najeriya suka dinga fatan ya iyu, duba da halin da ita wannan gwamnatin ta jefa Najeriya. Babu wani ɓangare da wannan gwamnatin ta hau ta gyara a tsawon shekara 3. Komi ya lalace, rayuwa ta yi wahala, rashin tsaro ya karu. Ɗazun nan nake karanta a nan ake cewa a Bukkuyum an face mutum 150. Kowa ya ga abin da ya faru a Filato inda aka kashe mutum 40, amma shugaban ƙasa ya je Filato ya zauna a airport minti 10 ya yi adireshin ɗinsu, maimakon ma ya adireshin ɗinsu daga bila a tura online, sai je airport saboda ya wasting ɗin kuɗin mutane tafi. Bai je ya duba mutane a gari ba, bai je ya yi wa farakuna jaje ba, bai je ya yi wa malamai jaje ba, wanda abin ya shafe su bai je asibiti ya musu jaje ba. Don haka wannan haɗo da su Atiku da Peter Obi da Kwankwaso da Rotimi Amaechi suke a jam'iyya ɗaya abu ne wanda talakawan Najeriya tun daga ranar da aka yi zaɓe na 2023, ranar 21 ga 29 ga watan Mai, da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce subsidy has gone. Tun daga wannan ranar 'yan Najeriya suke fatan wannan haɗaka, kuma cikin yardar Ubangiji, tun da shi Allah shi ne mai ceton bayansa, ya haɗe kan mutanen nan suka dunkule a waje ɗaya, wanda ina mai tabbatar miki kowa suka ɗauko suka sa a takarar shugaban ƙasa suke hige gaba kamar kamfen sai sun kada Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To dama akwai masu ganin ba ma lallai ba ne wannan haɗaka ta ɗore ba, ganin tun farko dama kin saboda bambancin aƙidu tsakanin jigajigan 'yan siyasar nan da suka haɗu a ADC da ku.
Ai idan ba za ta ɗore ba da sun je sun karɓi kuɗi inda Asiwaju yake raba kuɗi, ai yake wankan mutane, inda aka yi a cikin shekara 3 aka siyo bahin tiriliyan 158, ba a biyan subsidy, kawai ana raba 'yan siyasa, tunda su ma 'yan siyasa ne, sunan su ya kai, in ba dan kihin talaka ba ai da ya je su karɓi kuɗin su ma su je su ci gaba da uzurin su, amma sun yarda su salwantar da komi domin buƙatar 'yan Najeriya da ceto Najeriya a halin da take ciki.
Na'am, to gaba cikin shirin zan sake dawowa gare ka. To bari in je wurinki Hajiya Farida. Shin har yanzu kun kasa ɗinke barkar da ke jam'iyyar PDP? Kowane ɓangare na cewa ya yi babban taro ya zaɓi sabon shugabanci. Ɓangaren kuna Tanimu Turaki, a wacce gaba kuke kamar ɓangaren ku? Mun ji dai an ce za ku ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli.
Eh to, da shike kowa ya san akan cewa ana akwai rikici, akwai ɗan rikici a cikin jam'iyyar PDP, amma wai ba shi ne damuwan ba. Kowa ya san akan cewa yau a Najeriya PDP tana da ƙarfi, tana da ƙarfinta inda ya kamata, shi yasa rikicin ma yake ta ɓallowa a haka. To a ɓangarenmu na Tanimu Turaki muna da yaddadaniya akan cewa shi ne shugaban jam'iyyar PDP, shi Alhaji Kabiru Tanimu Turaki, saboda duk abin da ya kamata a yi, a yi wannan convention a yi. Shi wancan ɓangaren da suka je suka yi wannan abin da suka ce da shi convention, mu gaskiya a gefen mu asalin PDP, mu ne asalin PDP, mu ne PDP na jama'a. Wa'ancan gefen sunan ba PDP jama'a ba ne, PDP ne na Wike da kuma APC da kuma Tinubu. Duk wannan abin da suka je suka ce sun kira convention ɗin nan, mu a ɓangaren mu gaskiya ba mu gashi kaman convention ba ne, mun gashi kaman sun je ne sun celebrating cika shekaran Tinubu. Convention suka ce sun kira, mu mun san akan cewa ba wannan convention ba ne gaskiya. Wannan abin da suka yi ba zai tsaya ba, saboda mun riga mun ɗauka kara, muna Supreme Court yanzu a haka inda ake ciki yanzu haka.
Na'am, to kamar kin ce kuna da ƙarfin ku har yanzu, kuma gashi ana ganin gwamnoni, sanatoci duka sun fice daga cikin ku. Shin kina ganin za ku iya dawowa da ƙarfin ku har ma ku tunkari ku yi adawa yadda ya kamata?
Wai a misali ma yau a ce ba mu da gona ma ko ɗaya. Ai akwai mutumin da zai tashi ba shi da uwa ba shi da uba, kuma ya sake ya dace inda ya kamata. Don yau a misali ma in dai ba mu da gwamna, na gaya miki a from what ai siyasa grassroots ne, siyasa ai is local. Me ake ce da shi da Hausa? Siyasa ai is local. Saboda haka yau in ki tafi ba inda ki tafi ward to ward ba za ki samu PDP ba. A abin da ake na yanzu na registration, mu PDP a shekaran jiya mun riga mun samu miliyan 4 da yan kai a cikin registration ɗin mu. Ki tabbata akan cewa ward gaba da kowane ward a Nigeria duka PDP ta samu ta registration daga sama har kasa. Saboda ki tabbata kan cewa kuma ba PDP gefen Wike ba, PDP asali na jama'a wanda talakoki sa tare da su, to shine PDP nake magana akai, ba wancan ɓangaren ba.
Na'am, to amma Wato kun yi yunkurin, bakwa ganin kamar lokaci yana ƙure muku idan kuka ci gaba da wannan ja'in jar bangare bangare kaza haka?
Eto, muna yaƙini akan cewa Supreme Court za ta yi abin da ya dace su da in dai tana bukatan, in dai ta tabbata akan cewa su yau wa'annan judges din suna bukatan demokradiyya ta tsaya a Najeriya, dole su zo su yi abin da ya kamata. Mun ɗauka kara, su yi ƙoƙari su kira wannan judgment a yi shi a lokacin da ya kamata saboda 'yan takara. Muna faɗa kan cewa tun daga reps, House of Assembly za mu samu ɗan takara har shugaban kasa, saboda muna yaƙini akan cewa yau Supreme Court za ta kira a ji shari'a na kuma yi a lokacin da ya kamata.
To amma kamar kun yi yunkurin tuntuɓar ɗaya ɓangaren domin tattaunawa ko kuma sulhuntawa da su, akalla a ce kun yi haka?
Eh, da gaske ne mun so, ai dama jam'iyya yau ya kamata a ce a haɗa kai, a haɗa kai ne. Ya kamata a haɗa kai ne a yi tafiya tare, sai muna ganin kamar sun so su yaudare mu ne saboda su yi wannan taron birthday na Tinubun. Shi yasa, amma ba haka mun yunkuri a shirya, ai dama so ne a ce a dawo tare, ai tafiya tare, ai in dai da gaske ake yi, in dai da gaske ne ake so a tuje wannan jam'iyya, a tuje wannan mulkin kama ƙarya na Tinubun nan, dole ne mu yi tafiya tare, mu haɗa hannu tare. Mu asalin PDP, asalin PDP na wani talakoki suke son mu. Mun yunkurin mu shirya da su da shi weekend, amma bai yiwu ba. Saboda haka yanzu mun ɗaukaka kara, muna kotu, muna jiran niyan yanzu kotu ta yi hukunci. In dai ta tabbatar da demokradiyya ta sa a Najeriya, dole ta yi hukunci da ya kamata.
Na'am, to za mu dawo gare ki, Hajiya Farida. Bari mu kimiyyar siyasa Farfesa Yahaya Tanko Baba. Shin kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Na'am, to Farfesa, a baya bayan nan 'yan adawa sun cika da sabon fata, an gansu sun sake yunƙurowa. Ku daga ɓangaren ku na masana, yaya kuke kallon wannan abu?
To, za mu iya cewa kamin wannan yunkurin ne, abin da muke gani ko kuma tafiyar da ita demokradiyya take yi a Najeriya, ana ganin wani tsari ne ko da aka ɗauko wanda za mu iya cewa kila demokradiyyar ma tana gab da ta ruguje. Saboda dama ita demokradiyya tana kafuwa ne da ba da zaɓe kawai da kuma kafa gwamnati ba jami'a, da samuwar jam'iyyun adawa ko jam'iyya babba mai adawa, to shi ne za mu iya cewa shi ne ginshiƙin demokradiyya. To amma tun da aka yi zaɓen 2023 muka ga jam'iyyun siyasa, musamman manyan jam'iyyun adawa, za mu iya cewa na PDP, wadda ita ce babbar jam'iyyar adawa, ta shiga wani rikice-rikice na shugabanci wanda ya ɗaiɗaita wannan jam'iyya kuma ya ruguza ta, har ma za mu iya cewa 'yan ƙasa suka fidda fata daga cewa lalle za a iya samun wata adawa mai ƙarfi kamin zaɓen 2027. Wannan shine ma yasa su jigajigan 'yan siyasa wanda suke jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu na ƙasar nan suka zame daga wayancan jam'iyyu, suka shigo, suka haɗa hannu, suka shiga wata jam'iyya, wata jam'iyyar ADC kenan, wanda sai a wannan lokaci, 'yan kwanaki ko 'yan watanni da suka gabata, aka ga da cewa tafiyar ita wannan jam'iyya ta ADC ta kankama da shigowar manya-manyan 'yan siyasa, musamman ma uku daga cikin 'yan takarar shugaban.
Farfesa, kana tare da mu?
A baya-bayan nan Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma wa'annan
Farfesa. To kamar
Takara, za mu iya cewa ƙuri'un da suka samu a wannan zaɓe, dan ka haɗa alƙaluman wa'annan ƙuri'u, za mu iya cewa sun ma kusan ninka ƙuri'un da shi ita jam'iyyar APC ta samu ko kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu, wanda shine ya lashe wannan zaɓe. To tun daga wannan lokaci za mu iya cewa wani fata mai ƙarfi ya sake dawowa cewa lallai adawa ko jam'iyyun adawa ko kuma adawa bata mutu ba, kuma zaɓen 2027 ana jira ne kawai a ga lokaci ya yi, da yiwuwa ma wa'annan mutane idan sun haɗa kansu suka kuma cure wuri guda suka samar da ɗan takara wanda kowa ya aminta, ba ma a girgiza ita jam'iyya mai mulki ba, akwai yiwuwar ma kila suna iya ƙwace mulki daga hannun jam'iyya mai mulki.
Na'am, to Farfesa, akasari 'yan adawar nan suna zargin jam'iyya mai mulki da yi musu zagon ƙasa da kawo musu ɓaraka.
Amma kuma Bahaushe kan ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Shin su daga ɓangaren su kana ganin ba su da alhaki kan halin da suka shiga?
Suna da shi. Dama wannan abu za mu iya cewa wani abu ne wanda an saba gani a yadda ake tafiyar jam'iyyun siyasa a Najeriya. Za mu iya cewa tun ba yanzu, tun ma farkon wannan tafiya.
Hello?
A shekara ta
Farfesa, kana tare da mu? To kamar layin shi ta ɗauke, za mu sake dawowa ga gare ka, Farfesa. To bari mu je ga Umar Faruk, sakataren jam'iyyar Labour. Kana tare da mu, Umar Faruk?
Ina tare da ku.
Na shugabanci musamman.
Assalamu alaikum.
Na'am, to ku kamar a yanzu wani hali kuke ciki a jam'iyyar ku ta Labour, musamman bayan tafiyar su Peter Obi?
A to halin da muke ciki yanzu, muna kotu saboda bayan fitan Peter Obi daga jam'iyyar Labour Party, mun yi congresses na local government da ward da state congresses. So za mu je mu yi convention kenan, sai a ɓangaren su ne nadi suka je kotu again. Kotu kuma ta ce hukumar zaɓe ta saurare su, ta sa sunansu, ta cire sunanmu, ta ba su da judgment. To mun yi appealing wannan judgment din, har ma an shiga kotu. Muna fatan in Allah da nan da sati 2 za mu samu wani judgment din. Halin da muke ciki kenan.
Na'am, to ku kamar a wurin ku yaya kuke kallon waɗannan rigingimun da suka dabaibaye takwarorin ku na jam'iyyun adawa?
To, Hajiya, wannan rikita-rikita da yake faruwa da jam'iyyun adawa, kamar yadda kika faɗa ne, sai bango ya tsage kadangare ke samun gurin shiga. Duk jam'iyyar da kika ga take cikin matsala, ai lokacin Labour Party suka fara shiga wannan matsalan da kowace jam'iyya take ciki, da ita aka fara. Lokacin ai dariya ake mana, ana dariya ana cewa a Labour Party ta zo, Obi ya zo, bala bala ya yi wannan da sauransu haka. To, wa ya kawo matsala ɗin? 'Yan takara, Peter Obi shi ya kawo matsala a Labour Party. Ya zo ya tarar da jam'iyyar nan a dunkule da shugabanninta, suka ba shi dama, ya zo da jama'ansa har ya kai ga matsayin da ya kai, ya samu karbuwa a ƙasar nan, har ya kai ga matsayin yana da ya samu ƙuri'un, muka samu ƙuri'un da muka samu, muka samu sanatoci guda takwas, muka samu House of Reps member guda 30, kusan wajen 35, da dai sauran 'yan state assembly, muka samu gwamna guda ɗaya. Jam'iyyar da ta kai wannan matsayin, a ce wai ɗan takara da ya shigo duk bai wuce cikin shekara ɗaya da yi ba, ya zo ya samu shugabannin da suka yi shekara kusan 10, 20, 15, 7, 8 a suna ciki a dunkule, sannan ka zo ka ce ba ruwanka da su kuma kana so ka kore su. Yaushe aka yi haka? Yaushe ake irin wannan? So hajiya, duk wani abin da yake faruwa da jam'iyyun adawa, abin da yake faruwa su suke yan takarar da suke cikinsu su suke kitsa musu wannan rigima. Rigiman da ta faru a NNPP, waye causing ɗinta? Ya aka yi aka shiga cikin wannan jam'iyya, aka shiga cikin wannan matsala ɗin? SDP da Nasiru ya shiga, ya aka yi ya baro ta? PDP da su a shi mai girma Wazirin Adamawa suka shiga ciki, ya aka yi suka baro ta? Da duk sauran irin har ita wannan jam'iyyar na ADC da take cikin rigima.
Maganganun da kake yi kamar game da Peter Obi, wasu za su ce kamar zargi ne kake yi game da Peter Obi, ganin cewa kamar yanzu don baya cikin jam'iyyar ne sai kake faɗin waɗannan maganganu.
Ya aka yi suka same ta? Na. A'a hajiya, ai shi abu zargi, ai ni na wuce, ai in kika san kowaye ni a jam'iyyar na Labour Party, ai kin san na wuce in yi zargi. Duk abin da zan faɗa a shekaru na da sani na da ilimi na da kuma a sanayyan da na yi na siyasa a ƙasar nan da kuma matsayin da nake riƙe da shi da waɗanda na riƙe na zaɓaɓɓe da kuma sauransu da nake na jam'iyya, ai na wuce wai in zo in zauna akan wannan ina ma al'umma da duniyan miliyoyin mutane da suke sauraron mu in ce ina zargin wani ko ina mashi ƙarya. A ƙarya ne Peter Obi bai kawo rigima ba?
Na'am, to kamar
Ƙarya ne ba mu je mun yi convention ba?
akwai hujjoji kenan da zaka iya gabatarwa?
Ƙarya ne? Shi ne nake ce maki hujjojin shi ne, ai muna maganan akan jam'iyyun ne ni gabaki ɗaya, ba ma ni na wuce ma maganan Peter Obi a Labour Party, ai ya riga ya tafi wannan. Kin gane ko? Mun riga mun wuce shi, ba ma ta maganan shi ake ba, ana ta maganan menene musabbabin da ya sanya jam'iyyun adawa suka tsinci kansu a cikin wannan halin da suke ciki.
Ai duk ba wani abu ne ya kawo wannan, su 'yan takarkaran da suka shigo ciki, waɗannan son zuciyan waɗanda suke cikin jam'iyyar ne ya kawo haka. PDP ta tsinci kanta a cikin halin da take ciki ne saboda son zuciyan da ta saka a cikin wannan a cikin wajen zaɓen shugabanninta. Labour Party ma ta samu kanta ne saboda son zuciyan shugabanni. Ita kanta ANPP da SDP din da take ciki har yanzu, ita kanta ADC din da take cikin wannan wahalan, ai son zuciya ne ya kawo halin da ake ciki. Da nuna isa, da nuna wani ba wani ba ne, da nuna sai su sai su.
Da farko kai magana
Sai aka shiga cikin wannan matsala.
Eh, da farko kayi maganar ana nan ana kotu, shin maka ganin kamar lokaci yana ƙure muku, gashi zaɓe yana daɗa gabatowa?
Ato, ga wanda zai yi takara lokaci yana ƙurewa, ga wanda kuma yake tsaye yana neman jam'iyya ne, mu 'yan jam'iyya ne, mu shugabannin jam'iyya ne, ba maganan takara ne a gaban mu, maganan survival na jam'iyyu ne muke magana a kai. Duk wanda kika ga ya tsaya yana kotu yana magana, ba yana maganan mukamin shi ba ne, a'a, yana maganan survival na jam'iyyar ne. Ki kalli ki gani, shi yasa kika ga abin da ya faru a PDP, nake ganin su Sanata Makarfi da su gwamnan, tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido suka burge ni, suka kuma burge al'umma, suka burge duk wanda yake son demokradiyya. Kai, mu zubar da son zuciyarmu, mu dawo mu natsu, mu koma mu je a zauna a sulhu. Sulhun nan shine son zuciyansu yake hana a zauna a yi wannan sulhun. Inda an yi sulhu, shi kanshi wannan ADC din, rufewan idon yan waɗanda suka shiga ADC din ne. Ai me ya kori Peter Obi daga Labour Party? Me ya kori El-Rufai daga SDP? Me ya koro Atiku daga Rikicin ne.
Za mu dawo gare ka. Za mu dawo gare ka.
Rikicin ne ya kore su suka shigo cikin wannan da sauransu.
Na'am, to muna guda, za mu dawo gare ka gaba cikin shirin. Yanzu kuma bari mu ji ra'ayoyin masu bibiyar mu da suka aiko mana akan wannan batu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Rabi'u Jafar Muhammad Goma ke garin Kafin Koro, ƙaramar hukumar mulki ta Koro a nan jihar Niger. Gaskiya ni a nawa ra'ayi kuma a nawa tunani, su jam'iyyar adawa, musamman ita wannan jam'iyya ta ADC, tana da ƙarfi wato na kada jam'iyya mai mulki. Duk da wannan wato bita da kulli da ake ma ainihin jam'iyya ta adawa ta musamman ta ADC, a nawa tunani tana da lokaci wanda za ta ƙara haɗa kanta, za ta ƙara haɗa jama'a, za ta ƙara jawo mutane, ta nuna wa mutane rashin adalci da irin wannan salo wanda za ta ƙara jawo hankulan mutane da ainihin su mara mata baya.
Sunana Kabir Kwangila Flyover, Zaria, Kaduna State. To ni dai a ra'ayina game da wannan sato kasa katsin da ke tsakanin jam'iyya mai mulki da jam'iyyun hamayya, ya kamata a kai zuciya nesa, a sa ƙasan a gaba, a duba ƙasan da al'umman ƙasan. Ko wannan tashe-tashen hankulan ya isa a ce 'yan siyasunmu sun kwantar da hankalinsu, an duba makoman ƙasan nan, an yi abin da ya dace. Amma bai kamata a ce ana ta wani cece kuce ba, ana ta ƙoƙarin danna wasu jam'iyyun saboda ƙarfin mulki. Ya kamata dai a duba a gyara.
Mai magana Abubakar na Bango daga Limancin Kona, karamar kuma Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. E, tabbas soke ɓangaren shugabancin David Mark na jam'iyyar ADC bai zo da mamaki ba, saboda jam'iyya ne da ake haɗa ta ake shiganta a fusace ba tare da tsayawa amma tabbatar da hakikanin sahihin tsari da guidelines da manifesto na jam'iyya din ba. So an yi abu ne kawai a gurguje. Ta haka wannan kuma ƙalubale ne ga sauran jam'iyyu, musamman jam'iyyar adawa, su tsaya su yi tsari mai kyawu ga jam'iyyarsu, su ɗinke duka wata ɓaraka kafin su fito su ainihin tsaye da ƙafafunsu.
Sunana Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah na tarayyar Najeriya. To ni dai a mahangata, idan mutum ya nakalci abun sai ga cewa ga 'yan siyasar mu 'yan hamayya da suke tsallake-tsallake daga wannan jam'iyya zuwa waccan da zummar haɗa ƙarfi guri guda domin kawo canjin gwamnati ta fiskar dimokuraɗiyya. Da kuma su kansu masu mulkin mu ɗin galibi sai ka ga cewa abun yana da ɗaure kai. Idan ka fara da 'yan adawa, sai ka ga su har yanzu ma ba su samu ƙwaƙƙwaran dandamali ma tabbatacce ma da za su tsaya su yi adawar mai ƙwari ba. Sai ka ga an rusa wannan jam'iyya, kotuna yau su ba da wannan hukunci mai karo da juna, ko kuma a ba da saɓanin hukunci wani karo daban. Gashi nan dai abubuwan dai ga suna a cakuɗe, ko kuma hukumar zaɓe yau ta kira su ta ba su shawara.
Gobe ta ɗora sunan wancan, jibi ta sauke ta ɗora sunan suwa ne. To idan ka dubi wannan tsari, sai ka ga su 'yan hamayyar kansu tukunna a zuwa yanzu dai ba su da tabbacin ma jam'iyya da ta tsira daga kowane abu da za ta tsaya ma a fafata da ita a damben ƙoƙarin canza gwamnati. Har yanzu cikin ƙaulani suke. Wannan kenan.
To ra'ayoyin wasu masu sauraron mu kenan. To yanzu da na dawo gare ka, Faisal Kabir na ADC, ɗaya daga cikin muryoyin nan da muka ji yanzu, wato na Abubakar na Goggo, yana cewa kamar halin da kuke ciki yana ganin ku kuka jawo kanku, saboda jam'iyya ce da kuka shiga a fusace ba tare da la'akari da matsalolin da suke kwance a cikinta ba. Me zaka ce game da?
Na farko dai na mishi uzuri saboda ba shi da ilimin wani lokaci aka ɗauka ana wannan tattaunawa kafin a yanke hukuncin a yi haɗaka. Shi ne abin da ya sa bai sani ba. Kawai dai ya san ranar da aka yi inaugurating aka shiga, watakila ma ya tunanin waye gari aka yi kuma aka zo aka yi waye gari. So wannan haɗaka da muka yi, an ɗauki tsawon wata 18 ana tattauna a kanta kafin a zo a shiga. Kuma inda yake magana ake ganin ko an samu rigingimu ko an samu waye, babu rigima ko guda ɗaya. Domin shi wanda yake ƙara a matsayin a bayyana shi a matsayin shugaban jam'iyya ya yi resigning a matsayin shugabancin jam'iyya ranar 17 ga watan Mayu ya yi resigning. Ita kuma haɗaka ƙarƙashin kulawar hukumar zaɓe ta ƙasa an tabbatar da ita ne ranar 29 ga watan Yuli, ranar da ita jam'iyyar ADC ƙarƙashin Ralph Nwosu ta yi taronta na kwamitin zartarwa. Kin san dama kwamiti biyu ne, na zartarwa da kwamitin koli. Wannan su ne suke da damar iya canja shugabanci ko tabbatar da abu ya zama doka. To ranar da aka yi taron nan na kwamitin zartarwa a nan Chelsea Hotel a Abuja ranar 29 ga watan Yuli, a lokacin ma watan shi wannan wanda yake ikirarin shi shugaba ne, watan hibi da yin murabus. Kuma an tura hukumar zaɓe takardarsa ta resigning, kuma ta amince, ta sa hannu, ta buga stamp. So don haka a wannan lokacin kuma yanzu a waya ta nuna miki bidiyo ranar da aka yi wannan abin, yana zaune a wajen, yana gefen Sanata Ishaku Abu. Bai je ya yi ƙara ba, ya ce yana ƙalubalantar wannan abin da aka yi sai ranar 2 ga watan Septemba. In kika lissafa wajen wata 3 zuwa wata 4, me yake jira a wannan lokacin? Abin da kuma kotu ta ce shine a je a yi maintaining status quo. Abin da status quo yake nufi shine a koma inda aka shigar da wannan ƙara pending da judgment da ba a baya. To don haka idan ba a koma inda aka shigar da wannan ƙaran ne, kin ga ba a koma a matsayin David Mark da yake shugabanci tun watan Yuli 29 July 2025. Sai a jira. Amma muka rasa ta ga wani tudu daga wani gangare, shugaban hukumar zaɓe suka haɗa kai da wasu daga cikin makaraban shugaban ƙasa suka ce ba mu da shugabanci, wanda a shekara 20 wannan jam'iyyar ba ta taɓa zama ko na kwana ɗaya wanda ba ta da shugabanci ba.
Na'am, to kamar za a iya cewa wani hali kuke ciki yanzu, kamar a wace gaba kuke ta shirye-shirye, ko kuma dai za a ce abubuwa sun tsaya cik ne kawai?
Ba abin da ya tsaya. Ranar 7 ga wata ba mu fara screening na zaɓenmu da muke yi na World Congress, ba mu ci gaba da yi daga inda muka tsaya. Domin dai dama abin da doka ta ce shine mu sanar da hukumar zaɓe kwana 21 kafin lokacin da ba a fara gudanar da wannan abubuwa. Kuma mun sanar da ita, kuma ta san da cewa ba mu yi wannan abu, da haka babu wani abu da zai tsaya.
Na'am, to masu sauraro, shirin Ra'ayi Riga kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC, inda a yau muke tattaunawa kan sabon yunkurin 'yan adawa da ya farfado da fatan 'yan siyasa, musamman yayin da Najeriya ke tunkarar babban zaɓen 2027.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.